Alwahada African TV, tasha ta yayi, muna faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Alwahada Afirka TV, tasha ta yayi.
Kin da shi yayi.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau a wannan shiri za mu kawo muku ingantaccen maganin samun haihuwa. Za mu ga so da yawa wasu kan fama da matsalan haihuwa, su yi ta yin amfani da magunguna daban-daban ba tare da sun samu haihuwa ɗin ba. To idan kina cikin wayanda suke fama da wannan matsala, ko kana da wani wanda yake fama da wannan matsala, to ka saurari wannan bayani tun daga farko har ƙarshe. Da izinin Allah za mu ba ku maganin haihuwa ingantacce wanda za a samu haihuwa da yardan Allah. Amma kafin in faɗa maku wato wannan magani, ina son in jawo hankalinku akan wani abu mai muhimmanci. Yana da kyau mu sani cewa haihuwa daga Allah ne. Allah ta'ala yakan ba wanda ya so haihuwa, wanda kuma Allah ya so yana iya jinkirta masa ya kasance bai samu haihuwan da wuri ba. Wani ma zai zama na gabaki ɗaya ba zai samu haihuwan ba. Saboda haka yana da muhimmanci mu sani, idan ka samu jinkirin rashin haihuwa, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da addu'a da neman magani da kankantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Ta yiwu kafin ka bar duniya Allah azurta ka da haihuwa. Bari ba da misali na bayan Allah manya-manya guda biyu wa'inda sun ɗau lokaci Allah bai azurta su da haihuwa ba, amma daga baya Allah ta'ala ya ba su haihuwa. Babban misali a nan shine annabin Allah, Annabi Zakariya, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Maryam. Ya ɗauki lokaci bai samu haihuwa ba, amma daga ƙarshe ya yi addu'a, ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba shi haihuwa. Har ma kamar yadda bayan ya yi addu'an inda yake cewa rabbi habli min ladunka waliya ya rusuni wa yarsu min ali Yaqub, zuwa da ƙarshen aya. To Allah ta'ala ya ce masa, ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Kun ga ƙarshe Allah ta'ala ya bashi haihuwa, har ma ya sanya ma ɗan Yahaya, wato wanda zai rayu. To Allah ta'ala na iya jinkirta maka ɗauki ɗan lokaci. Annabi Zakariya ya kai har tsuhuwa ya kama sa bai da haihuwa, amma ƙarshe Allah ta'ala ya bashi haihuwa. Sannan babban misalin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ma babban bawan Allah ne, kowa ya sani, yana cikin ulul azam mina rasul. Shi ma ya ɗauki lokaci mai tsawo bai haihu ba. To amma me ya faru? Da ya ta addu'a, ƙarshe shi ma Allah ta'ala ya bashi haihuwa, ya bashi ɗa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Sannan bayan Ismail ma Allah ta'ala ya ce wa min wara Ismail Ishaq, akwai Annabi Ishaq. Saboda haka ana iya jinkirta ma, kakka kai ga cewa kakka kusa in kana addu'a kana neman magani, ka daure, da izinin Allah za ka iya samun haihuwa ɗin. Wannan shine ni kira na farko. Abin da yasa nake wannan kira shine wani lokaci wasu idan Allah ya jarabce su da rashin haihuwa sukan shiga cikin wato firgita da ɗimuwa da tashin hankali, har ya kai ga cewa maimakon su yi ta neman haihuwan a wurin Allah da kuma shan magunguna da suka dace wajen neman haihuwan, sai ya kasance sun kai ga suna yin wasu ayyuka na laifi domin su samu haihuwa. Misali anan za ga za su iya zuwa wajen wasu masu bada magani, kila mai maganin ya ce in dai kina son ki haihu sai na sadu da ki. Kaga ka sadu da matan aure ko ka yi zina da wata laifi ne babba. Ita kuma kasantuwar tana son maganin, tana son haihuwan, sai ga ta amince ta yadda an yi zina da ita. Idan Allah ya gana ma sai ta samu haihuwan. Wasu kuma sai a yi zinan da su ba tsuntsu ba tarko, ba samu haihuwan ba, kuma an yi fasikanci da su a banza. Ta yi irin masu wannan ba da maganin suna iya masu hirce su, su yi ta zinace zinacen da su.
Wa iyazu billah, Allah ƙara tsara imaninmu. To wannan yasa muke irin wannan kiran. Sai kuma wasu in sun je irin karɓan magani, sai a ce sai an masu wanka. Shi mai bada maganin, na san mutane da yawa dai suna jin wannan, a ce sai an kai da ita bayan gari ko sai an je an mata wanka sannan ta samu magani. Akwai masu bada magani irin wannan kuma suna yin wannan, wanda kun ga kai tsaye karar kauce ma shari'a ne. Saboda haka ki kwantar da hankalinki idan baki samun haihuwa, walau matsalan daga gare ki ne ko daga namiji, ki yi amfani, ki yi addu'a, kuma ki yi amfani da magani. A wannan bayanin da muke, za mu faɗi magani ne kawai, amma insha Allah bidiyon mu na gaba za mu kawo addu'a da ake yi, wanda ko da magani bai ma ba, addu'a na iya yi. Me yasa na ce haka? Dalili a nan shine akwai wanda shi Allah Ta'ala ya mai da shi kila bakararre ne, ba zai taɓa haihuwa ba kwatata. To addu'a na iya canzawa, domin Allah ya ce yamhullahu mai yasha wa yusabbit wa indahu umul kitab. In Allah ya ga dama sai ya goge. An rubuta ka bakararre ne, albarkan addu'a da kake yi da kankantar da kai ga Allah da kake da ayyukan kirki da kake yi don neman Allah ya biya ma wannan buƙata, sai Allah ya goge mai da kai mai haihuwa. Saboda ana iya samun ta addu'a, wanda a shirinmu na gaba za mu kawo muku addu'a da ake yi na neman haihuwa, kuma da izinin Allah za a samu haihuwa. Amma a wannan bayanin za mu kawo muku magani ne. To amma kafin mu faɗi maganin, wani abu kuma da yake da muhimmanci mu san, akwai abubuwa da yawa da suke haddasa rashin haihuwa. Akwai dalilai na sihiri, wannan sihirin ko sihirar ayin ko hasirar hasida ko da sauransu. A sihiri da nau'o'inta yana iya, akwai sihirin da ake mana mace ko namiji ya zan ba za ta samu haihuwa ba. To irin wannan a karya sihirin, ana karya sihirin, sihirin ya lalace za ta haihu. Akwai rashin haihuwa da yake faruwa saboda infection, wato tana da toilet infection, irin wannan ciwon sanyi na mara na mata ko na maza yana rashin haihuwa, wanda mun yi bayani a bidiyoyin da ya gabata. Sai ka duba, idan ka kana daga cikin wa'annan alamomi na infection din, to sai a yi curing wannan, samu waraka daga wannan wato lalura na infection. Bayan an samu sauƙi, da izinin Allah za a samu haihuwa, wato in yana da alaka da infection ne. Akwai wasu rashin haihuwa suna saboda matsaloli ne na cututtuka na mahaifa. Shi ma mun yi bayani a bidiyon mu na baya. Sai ka duba, idan kana ɗaya daga cikin wayannan matsalolin, to sai ka yi amfani da wato maganin wannan ciwo na mahaifa, kana warkewa da izinin Allah za ka iya samun haihuwa. To wayannan dai mun ɗan faɗa ne a taƙaice. A yanzu kai tsaye za mu faɗa muku maganin shi wannan wato samun haihuwa general, wanda kowa zai iya gwadawa. Ma'ana wannan maganin kowa na iya gwadawa, ko kana da infection ko ba ka da shi, ko na sihiri ne ko na abin nan, kana iya jarabta shi, saboda itatuwa ne masu daraja, masu albarka, wanda za a iya samun ma warakan cututtuka daban-daban, cututtuka masu yawa idan aka yi amfani da waɗannan abubuwan da za mu faɗa. Kuma magani ne na haihuwa ingantacce. Amma muna fatan kafin mu faɗi wannan maganin, muna roƙon arzikinku kar ku manta, in ku baƙi ne a wannan channel mai albarka, ma'ana ba ku danna mana subscribe ba, za ga an rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana alaman wannan subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, wannan zai ku danna all, wanda zai ba ku dama muna sanya sabbin bidiyo a sanar da ku. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Wato maganin da ake amfani da su na haihuwa su ne kamar haka. Duk matan da take fama da rashin haihuwa ta nemi fijil, garin fijil. Garin fijil, idan aka je shaguna na Islamic medicine aka ce ana neman fijil, za a samu. Bayan an nemi garin fijil, sai ta nemi wato garin habbatu sauda, yawa daidai da daidai, ta hada da garin fijil ɗin nan, sai ta riƙa sha da zuma. Ma'ana ta riƙa ɗiban ƙaramin cokali ta sa cikin ruwan zafi, sai ta ɗauko zuma cokali 2 ta sa, ta sha da safe da yamma, da safe da yamma. Da izinin Allah za ta samu haihuwa in ta yi wannan haɗin fijil, garin habatu sauda da zuma. Idan ko tana fama da yawan matsanancin ciwon ciki ne, wato a lokacin al'adanta ko kuma al'adanta na yawo, to sai ta ƙara daga wancan haɗi ɗin.
Me za ta ƙara? Za ta nemi garin fijil da garin habatar sauda da garin hulba da garin albabunaj. Albabunaj shi ma ana samun shi a shaguna na Islamic Medicine Store. Idan ta samu wannan garin albabunaj da hulba da garin habatar sauda da garin fijil, in ta haɗa guri guda, sai a riƙa ɗiban cokali guda ana shan shi cikin ruwan zafi da zuma. Da izinin Allah, da ciwon mara, matsanancin ciwon mara da take fama da shi, da yawo da jinin al'adanta yake yi, da kuma wannan rashin haihuwa da take fuskanta, da izinin Allah za ta samu waraka. A nan za mu takaita, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana like, sannan kuma ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu wayanda suke da irin wannan lalura su saurara, su yi amfani da wannan magani. Fatan mu ya zama sadakatar jariya mu da ku baki ɗaya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.